Ɗaya to da wuya wani ya zo ya wargazar da mu, saboda mun gani da aka yi juyin mulki an samu takunkumi ma wanda bai dace ba. Takunkuman nan da aka samu, an yi dibin in mun daɗe muna rayuwa cikin wata guda, ko mu lalace ko mu mace ko duk abin da zai faruwa gare mu duk ɗaya. An hana abinci ya zo, an hana magani ya zo. Kenan kamar tun da ake duniya ma, ko ƙasar da ke yaƙi ba a hana zuwan abinci, ba a hana zuwan magani, amma mu na Nijar sai aka hana. To wannan abin sai ya ƙara mu ƙarfin gwiwa, sai sa 'yan Nijar muka san mace ce manuwa, menene muke buɗa, menene muke so wanda zai tahe da ƙasar mu gaba. 'Yan Nijar suka gane wace ce ƙasar Nijar, menene ƙasar Nijar ke buƙata, menene 'yan Nijar suke buƙata, menene ya kamata mu zama don mu zama abin kallo insha Allahu. Waɗanga kwana 90 sun sa mun karɓi ƙarfin gwiwa, muna jin ƙarfin tahiya, muna jin ƙarfin a ce mu 'yan Nijar ne. Kuma alhamdulillah, Allah ya ba mu lahiya, Allah ya ba mu abinci. Kuma mun gani ƙasashe ma na duniya waɗanda suka janye sun fara dawowa. In kuka diba sannan, ai ba mu da wata hudda ta gunda gud da Iran, amma sai ga Iran ta zo mu. Kuma zawar Iran alheri ne ga ƙasar Nijar, tana neman a yi hudda wadda su su samu, mu mu samu. To kiran da za ni ma magabatan Nijar waɗanda ke mulki, sojoji, wajen mulki dai su kama mulkin su san ransu, su kama shi irin yadda ya kamata, su gwada soji ne ke iko, saboda in soji na iko babu wata zanzana, babu wata gargada.
Kwana 19 zuwa 100, gaskiya mu dai alhamdulillah mun ga canji, iya canji. Dan Nijar yana ta yanzu ya sakata ya wala, ba abin da ke takura ka, amma sa'an nan bai yiwa ka yi abin da duka ga dama. Yanzu ka ba mai matsa ma, ba mai maka matsaci. Gaskiya mun gode, alhamdulillah, mun ji daɗin wanga abu. Kawai fatan mu dai Allah ya ƙara mu zaman lahiya, kuma Allah ya ƙara kawo mu kwanciyar hankali, kuma Ubangiji Allah ya cika mu gurin mu, ya cika mu gurin mu wanda dama mun jima muna jiran wanga lokacin na samun yancin kai. Sai Allah ya kawo mu abin cikin sauƙi, ba wani tashin hankali. Allah ya kawo mu abin cikin sauƙi, aka samu yancin kanmu. In Allah abin da muke wata da Ubangiji Allah ya ƙara zamanar da mu ƙasar mu lahiya. An samu haɗin kan jama'a sosai yadda ba a zato, tunda jama'a dama in an dai suka haɗa kansu to komi mai sauƙi ne insha Allah, komi za a same cikin sauƙi. Alhamdulillah, jama'a sun haɗa kansu sosai yadda ba a zato. Kawai sai dai mu ta'adda da Allah da ya ƙara zamanar da mu ƙasar mu lahiya, kuma Allah ya kawo mu kwanci hankali. Wanda ma suke neman bijire mu din, muna musu addu'a Allah ya shirye su, Allah ya sa su gane gaskiya su dawo a tai tare da su. Jama'a kowa da kowa a tai lahiya lau, alhamdulillah.
Muna da yau kwana 100 da wannan kwamitin ceto na ƙasa ya ɗauki mulki, don muna iya cewa sakamako ne wannan wanda yake mai amfani. Sakamako ne mai amfani sabida mun ga tun da aka yi wannan juyin mulki, wato an samu wasu abubuwa na kishin ƙasa da ya yaɗu a cikin al'umma, musamman ma ga wannan taken, sabuwar taken ƙasa da aka yi, wannan abun da ake cewa hymne national, shi yake ƙara ba da ƙarfin gwiwa. Mutane suna nuna son ƙasarsu, suna nuna ƙasarsu ce, suna nuna suna neman wato 'yanci na kansu, 'yancin kansu, saboda a da muna cikin wani
Tashi miliyan 5 na sefa.
Daga nan sai aka karɓi gudunmawa ta Amana Transfer ta kimanin miliyan 2. Makaranta mai zaman kanta ta CSP Yasmina sun ba da jikka 100, sannan suka ɗau alkawalin cewa za su rage kashi 50 cikin 100 na kuɗin lakwal ɗin yara, hasali ma yara na jami'an tsaro da aka rubuta a wannan makaranta tasu. An karɓi gudunmuwa ta gaba daga Mondo Kurciya, wanda suka tattara miliyan 1 suka kawo a wannan rana ta yau. Wakiliyarsu ta yi muna wannan tsokacin bayan ta miƙa wannan taimako.
Yau fitowar da muka yi a sunan ƙungiyarmu da ake ce ma Mondo Kurciya. Mondo Kurciya da ke cikin duka tahiya na gina ƙasa da duka tahiya kuma na ka namu ƙoƙari cikin wannan sabuwar tahiyar da aka tsara na Niger, na cewa mu yi kishin ƙasanmu, na cewa mu kawo ƙoƙarinmu na gina ƙasa. Cikin ƙungiyar tamu na matasa da mata da waɗanda ke da kaman wani handicap gare su, muka ce mu zo mu kawo namu ƙoƙari mu ma a ga rawan da muka taka. Ƙoƙarin mun kawo shi tun daga baya, tunda tun da aka fara wannan shirye-shirye na kawo taimako, na kawo Goyon baya na kawo nuna faraha da farin ciki cikin sabon tahiyar da ake ta Niger, ba a bar Monde Kurciya baya ba. Kenan yau muka ce bayan mun yi hita, mun yi marche, bayan mun yi taimaka ma waɗanda ke animan gari, waɗanda ke sa a kula da cikin security kinmu na cikin gari, mun ce ya kamata mu ma mu kana mu ƙanƙanan guduwanmu a cikin ƙoƙarin da ake yi na Fonds de Solidarité kin da aka buɗe, cewa da a ɗauko muna haƙƙinmu, cewa da a kubto muna da haƙƙinmu, cewa da a ƙare mutuncinmu, cewa da a kana mu taimako na cikin gina ƙasarmu.
Daga nan sai aka karɓi gudunmuwa ta kamfanin Secret de Femme waɗanda suka ba da jika 240. A ƙarshe mu sanar da ku cewa magabatan birnin Yamai, kama daga ofishin gwamna zuwa ga ofishin babban magajin garin birnin Yamai, su ma sun tattara tsabar kuɗi kimanin miliyan 5 da jika 500 waɗanda suka miƙa ga hannun shugabar gidauniyar ceton ƙasa a yau ɗin nan. Shugabar ta yi amfani da wannan dama domin aika sahihiyar godiya ga dukkanin 'yan ƙasa baki ɗaya na cikin gida da kuma na ƙetare waɗanda suka tashi tsaye haikan domin ba da gudunmuwa saboda ceton ƙasa. Daga nasa ɓangare, sakataren dindindin na Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP, Colonel Sahabi Sani, shi ma da sunan Majalisar Ceton Ƙasan ya kai godiya ta musamman ga dukkanin waɗanda suka ba da gudunmuwa da kuma dukkanin waɗanda ke da niyyar kawo tasu gudunmuwa saboda gudanar da ayyuka daban-daban na ceton ƙasa.
Gwamnan jihar Damagaram, Kanal Isufu Labo, ya kai ziyara aiki a mangazozin gidan gona na kashe kwari domin gani da ido halin da kayayyakin aikin suke ciki. Kasu Mutari na ɗauke da ƙarin bayani daga Damagaram.
Abin da kamar tatsuniya, abin da mamaki ƙwarai da gaske. Ba tsammanin irin wannan ƙazamin ɗanyen aiki a irin waɗannan wurare a cikin wato ita wannan jiha, musamman ma a wannan mangaza. Mangaza wadda ya kamata a samu wato bududuwa da sauran tanunuwa na magunguna daban-daban na kashe wato ƙwari ko hwara game da aikin damina ko game da aikin wato jardin-jardin na noman rani. Sai gashi kwatsam a cikin wato waɗannan bududuwa an tar da ruwa da isansu kawai. Wannan abu na ɗaure kan al'umma ƙwarai da gaske. Wannan abu na nuna cewar an zalunci gwamnati, an yaudari al'umma bayan Allah manoma waɗanda ya kamata a zuba ma wato wannan magunguna a wurare daban-daban domin kashe ƙwari ko kuma hwara. Wannan abin da ya wakana ne a mangaza wadda ya kamata a tarda magunguna daban-daban wato na kashe ƙwarin, wadda ke nan ma'aikatar jiha mai kula da sha'anin gona. Saboda haka an nuna cewar wannan abu yau tsawon watanni 10 kenan. Ma'aikatar da ke kula da maganar gidan gona a nan jihar Damagaram, ta hanyar wato daraktan jiha Malam Ibrahim Musa, da kuma wadda ke kula da sha'anin wato tafiyar ayyuka na bariki, Madan Ide wato Hassanatu Saidu, dukkansu sun rubuta wasiƙa bayan sun yi bincike sun gano waɗannan bududduka babu komi sai ruwa sai isansi. Sun rubuta sun aika ga magabata na wato ƙasa ga baki ɗaya na huskar gidan gona, cewar ko kaɗan waɗannan kayayyaki da aka aiko ba su da kyau kuma ba su cancanta ba. Amma aka yi shiru aka ƙyale kamar ka shibka dissa. Saboda haka a lokacin da gwamnan jihar Damagaram Kanal Isuhu Labo ya sallama a wannan mangaza, ko kaɗan rai bai yi daɗi ba, don a haza an zub da ma wasu daga cikin bududuwa a ƙasa domin a tabbatar da wannan ɗanyen aiki. Kuma gashi haza an gano ko kaɗan ba maganin da ya kamata ba ne, ruwa ne kawai da isansi a ciki. Gwamnan jiha ya yi Allah wadai da irin wannan ɗanyen aiki na waɗansu wato 'yan kwangila da ma haɗin gwiwar waɗansu ma'aikata na ƙasar nan tamu waɗanda ke zamba cikin aminci, waɗanda ke cutar al'ummar ƙasar nan, waɗanda ke zalumar wato.